Ai 'yan majalisar dokoki na ƙasa an sun ce nan da sati kaza ba za mu zauna a majalisa ba sai an yi tsari kaza da talaka za su amfana, dole sai an dawo an yi.
Zai yi.
Lawan.
Ahmad Lawan.
Eh, yana shugaban Senate a 2021 ba April tallafin mai zai ƙare. Ministan kuɗi ta ce ita ba za ta zuba kuɗi ba saboda babu dokar da ta bata ta zuba. Ka fahimce ni? Sai shugaban ƙasa ya ce ba zai yiwu ba. Buhari, Lawan shi ɗaya tak, yan majalisa suka ce ka je ka gan shi. To Lawan shi ɗaya ne ya je ga Buhari sau kulle ƙofa, to ga bala'in da yake majalisa, kuma kar ka bari yan majalisa su haɗu da talakawa. Buhari ya ce a je a zuba subsidy ya kai har Buhari ya sauka 29 May 2023, Buhari yana sa subsidy ɗin. Wannan ya ta isa talaka ya san cewa ƙarfin majalisa. So yawan suka ce sun yi bore, ba su yadda talaka su zanga-zanga ba, amma kuma su kuma sai gwamnati ta ɗau matakin da abinci zai sauko, kayayyakin buƙatu da magunguna za su sauko, sannan za su fara shiga majalisa suna yin dokoki.
To amma tun da wakilai ne na al'ummar da suka zaɓe su, kuma al'ummar ne suke kuka da kuncin rayuwa da yadda ake nuna yadda ake cire ciyayi yanzu ake dafa ake ci, bai kai matsayin da za su yi wa shugaban ƙasar abin da shi wancan farfesa ya faɗa ba na juya masa baya da barazanar tsige shi.
Misali an kai, amma shi ma talaka an ba shi wata dama da suke cewa kiranye zai yi shugaban ƙasa, zai yi sanata, zai yi masa jiha, zai yi tarayya, zai yi gwamna. Me suke yi? In ba wannan yaran da suke cewa su zanga-zanga cewa suka a shirya musu kiranye, wallahi lai sai su ci nasara. Ai su ce kiranye, constitution Najeriya kowa Da constitution ya ba kan daga sai su rubuta takarda su zaga, kowa ya zaga local government ɗinsa ya je su ce wani ɗan wasan na jiha mu ne mai kiranye, ɗan wasan na tarayya mu ne mai kiranye, sanatar mu ne mai kiranye, su fara ma da su su gani.
A yi wa duka 'yan majalisa su dawo.
A wannan maganar da na yi, zuwa kwana 3 su ce su zaga suna cike takardu na kiranye, sai su yi nasara, kowa kowa ma zai yi.
Yanzu idan da a ce
Ko jam'iyyar su kawo su wanda za su iya yi, wanda ba za su yi, wanda APP ta ci, APC ta ci, sai ga NPP ne ko PDP ko Labour in sun tsere ɗan takara na gari wanda ya ce shi zai je aiwatar da wannan. Inda PDP ta ci, in sun tsere ɗan takara na gari a APC ko NPP ko Labour, sai ga cewa shi ya ci. Su kiranye, su rubuta kiranye, wallahi azimu suka rubuta kiranye, ni ba zan kafara ba, iya yaƙini na ne, nan da kwana 7 sai abu ya canja. Su wanda suke rigimar.
To kenan kamar wani adadi ne za su kai ga?
Ai in sun tambayi hukumar zaɓe za ta gaya musu su je mana. Ai an yi a Birnin Kudu Buji.
Lokacin Obasanjo.
Lokacin da Brian Saminu an yi 2003, 2007.
Lokacin Faruk.
Faruk Adamu. Ai an yi a maƙotanmu.
Amma kuma da ya daɗin ai ya da kuma.
A'a, ai misali nake gaya ma. Yanzu misali in duk wanda yake surutun zai zanga-zanga, kamar da muka ce ba su fito fili ba, ai constitution shi ya baka dama sai su rubuta takarda amfani. Misali ɗan wasu ya sami ƙuri'a 100,000 na jiha na tarayya ko 50,000, to ita ce awo da za a awo da za a ce biyu bisa ukunta. In an sami wannan biyu bisa ukun na wannan ƙuri'ar
60,000 kenan da wani abu.
Dare to biyu bisa ukunta 66,000 da wani abu, in an same ta to ta kore shi, wata ce a kore shi.
Kuma ya koru.
Hukumar zaɓe ce za ta yi zaɓe, sai su kirawo kiranye. Kana so ka ce an kirawo sanata uku a Najeriya ko huɗu ba zai canja ba? In sun rubuta, majalisa ta ki cinye shugaban ƙasa, su suka rubuta kiranye, In sun ce kowace jiha suna da wakili, to kowace jihar zai su rubuta kiran suna so su cire shugaban ƙasa, ko kowace local government ta rubuta kiran tana so ta cire gwamna.